Sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da haka, barkanmu kuma da shan ruwa, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na labaran sashen Hausa na ranar yau ɗin nan Laraba, 4 ga watan Maris, shekara ta 2026. Shirin da za mu soma da tunatar da ku cewa majalisar ministoci ta yi zaman taron ta a ranar jiya Talata ƙarƙashin jagorancin shugaban jamhuriya, shugaban ƙasa General Darme Abdurrahman Tchiani. Domin jin cikakken ƙarin bayani dangane da muhimman matakan da wannan taron ya cimma, ga abokin aikinmu Bezo Abubakar.
A fuskar ofishin ministan tsaron ƙasa, taron majalisar ministocin ya amince da dokar tsara aiki a wannan ofishi na ministan tsaron ƙasa. Sabbin ƙalubalen tsaro na hukumomi da dubaru da kuma batun inganci, canjin yanayi na duniya da na ƙasa da kuma ƙaruwar ƙarfin soja da ma bambance-bambancen ayyuka na buƙatar sake fuska da kuma sake salo a wannan ofishi na ministan da ke kula da sha'anin tsaron ƙasa. Wannan tsarin dokar na nufin samar da tsari na gari na zamani mai ma'ana da kuma aiki da shi a ma'aikatar ministan tsaron ƙasa, wanda zai ƙarfafa ikon tsare-tsare da kuma ba da dama da amfani da batutuwa daban-daban waɗanda suka shafi fasaha da haɗin gwiwar sojoji da kuma ƙara adadin rundunar sojoji saboda tabbatar da tsaron ƙasa. A fuskar ofishin ministan ma'adinai, taron majalisar ministocin ya amince da waɗannan tsare-tsaren takardu guda uku. Tsari na farko shine na dokar soke yarjejeniyar nan da ke tsakanin Jamhuriyar Nijar da kuma kamfanin ma'adinai na Nijar mai suna Komini Sarl. Wannan kuwa domin sarrafa wani wuri wanda aka keɓe saboda narkar zinariya a nan babban birnin Yamai, wanda aka amince da shi ta hanyar doka mai lamba 331 wacce aka ɗauka a ranar 26 ga watan Yuni na shekara ta 2019. Tsari na biyu ya shafi dokar soke yarjejeniyar da ke tsakanin Jamhuriyar Nijar da kuma kamfanin Afrior SA domin girka wani kamfani na narkar zinariya, wanda aka amince da shi a ƙarƙashin doka mai lamba 834 da aka sa ma hannu a ranar 27 ga watan Oktoba na shekara ta 2017. Tsari na uku ya shafi dokar soke yarjejeniyar da ke tsakanin Jamhuriyar Nijar da kuma kamfanin Ecomin SA domin girka wani kamfani wanda zai kula da narkar zinariya a nan babban birnin Yamai, wanda shi ma an amince da shi ne a ƙarƙashin doka mai lamba 762 da aka sa ma hannu a ranar 9 ga watan Oktoba na shekara ta 2020. A ƙarƙashin waɗannan yarjejeniyoyi guda uku, kamfanonin Komini Sarl, Afrior SA da Ecomin SA sun ci alwashin kowane daga nasa ɓangare zai cika waɗannan alƙawulla ga baki ɗaya. Alƙawullan sun haɗa ne da ba da gudunmawa wajen samar da kuɗaɗe na tsare-tsaren ci gaban ƙasa, sannan da ɗaukan ma'aikata 'yan Nijar da kuma kiyaye ƙa'idodin muhalli da kuma kare su, sannan da ba da gudunmawa wajen inganta harkar ma'adanai da biyan dukkanin haraji da kuma kuɗaɗen shiga kamar yadda doka ta tanada, sannan da baiwa ma'aikatar ma'adanai a ƙarshen kowace shekara bayanin kasafin kuɗi da kuma rahoton fasaha na kuɗi na shekara game da shi wannan kamfani. Tun daga shekara ta 2023, waɗannan alƙawulla da muka lissafa tun farko ba wanda aka cika ko ɗaya dangance da waɗannan kamfanoni. Shi ya sama aka aika ma waɗannan kamfanoni da takardu na gargaɗi. Kowane kamfani ya samu takardar gargaɗin a hannunsa tun a ranar 17 ga watan Afrilu na shekara ta 2025 ɗin da ta gabata. Kamfanin Ecomin SA shine kaɗai wanda bayan ya karɓi wannan wasiƙar gargaɗi ta biyu ya ba da wani martani daga nasa ɓangare wanda za a iya ɗaukar shi a matsayin rashin cika alkawali, wanda kuma shine ya ba da damar soke ita wannan yarjejeniya ta tsakanin Jamhuriyar Nijar da kuma shi wannan kamfani na Ecomin SA. Dangance da sauran kamfanonin su kuma guda biyu, cewa da kamfanin Komini Sal da kuma Afrior SA, an janye lasisin harkar ma'adanai daga kamfani na farko saboda rashin cika ka'idodi. Haka zalika kamfani na biyu shi ma an janye lasisin nasa ne saboda bai cancanta ba. A cikin wannan yanayi kuma daidai da tanade-tanaden da aka yi a dokance dangance da sha'anin ma'adanai a Nijar, ta irin yadda gwamnatin Nijar za ta iya ta ci moriyarsa kuma 'yan ƙasa su gani a ƙas. To shi yasa gwamnatin Nijar ta yanke shawarar soke waɗannan yarjejeniyoyi guda uku da suka shafi waɗannan kamfanoni baki ɗaya. A fuskar ma'aikatar ministan muhalli, ruwan sha da kuma tsafta, taron majalisar ministocin ya amince da tsarin dokar da ke kafa sana'ar 'yan kare muhalli, Cewa da Ecoguard kenan a turanci. Dokar ta yi bayanin ƙa'idodin matsayin da ya kamata a ba su. Haka zalika, kafa wannan sana'a na daga cikin ƙoƙarin shiga da kuma ɗora alhakin al'ummomin da ke cikin wannan yanki ta yadda za a iya a sarrafa daji da namun daji a cikin yankunan da ke tattare da su. Wannan kuwa tare da haɗin gwiwar gwamnati da kuma sauran hukumomi na husaha waɗanda za su ba da hannu a kai. Nijar ta riga ta yi gwaji da wannan hanyar sa ido da kuma ƙwararren aiki na fasahohi daban-daban waɗanda ke ba da damar kula da namun dajin da ke cikin ire-iren waɗannan yankuna akan matakai daban-daban waɗanda ita wannan dokar ta tsara. Hasali ma, ƙoƙarin da ake yi a kula da namun daji waɗanda suke cikin sansanin yankin Parc du W a ƙarƙashin dokar nan ta WAP wacce aka sama hannu a ranar 27 ga watan Mayu na shekara ta 2019. An yi tanadi kwakwara, tanadi wanda zai taimakawa domin kiyaye rayuwar namun daji da ke cikin waɗannan yankuna, ruwa da kuma muhalli. A fuskar ma'aikatar ministan shari'a da kula da haƙƙoƙin bil'adama, taron majalisar ministocin ya amince da tsarin doka da ke ba da damar amincewa da rahoton ƙasar Nijar akan zagaye na huɗu na bitar lokaci zuwa lokaci na duniya da ake kira APU. Ita dai wannan bita ta lokaci zuwa lokaci ta duniya wata hanya ce da Majalisar Ɗinkin Duniya ta kafa wacce ta ƙumshi irin yadda za a kimanta halin kula da haƙƙoƙin bil'adama a ƙasashe mambobi guda 193 na duniya ga baki ɗaya a hukumance. A fuskar ma'aikatar ministan kuɗi da tattalin arziki, taron majalisar ministocin ya amince da tsarin dokar nan da ke sake tsara ma'aikatar ministan tare da ɗaukar nauyin ƙalubalen wannan lokaci da muke ciki, musamman ma duba da ire-iren abubuwan da ke kai kawo a duniya a sha'anin kuɗi da kuma hada-hada. A ƙarƙashin wannan ayar dokan, za a kafa wata hukuma ce wacce za ta kula da basussuka da samar da kuɗaɗe, wadda za ta haɗa da ayyukan da suka shafi samar da kuɗaɗe a nan cikin gida da kuma waje. Haka zalika, za ta ba da damar kula da sarrafa basussukan jama'a da kuma na gwamnati. A fuskar ofishin ministan kula da aikin gina Nijar sabuwa, taron majalisar ministocin ya amince da tsarin dokar nan da ke sake tsara ita wannan ma'aikatar domin inganta aikinta da kuma ba da damar tafiyar da shi a tsanake. Doka mai lamba 057 da aka sama hannu a ranar 26 ga watan Janairu na shekara ta 2026 nan da muke ciki, ita ce ta wajabta wannan tsari domin dawo da muhimmanci da kuma ingancin wannan ofishin ministan, saboda ya taka rawar gani sosai wajen kawo sauyi da kuma sauƙi a cikin ayyukan gina Nijar, ayyuka waɗanda ba shakka za su taimakawa sosai wajen samar da sabon ɗan Nijar mai kishin ƙasa, mai ƙamnar ƙasa, mai kuma sa ƙasa gabansa a cikin dukkanin ayyukan da zai yi na ilimi, na kuɗi, tattalin arziki da kuma rayuwa ƙungurungun. A fuskar ma'aikatar ministan yawon buɗe ido, taron majalisar ministocin ya yi na'am da tsarin doka wanda yake kawo gyaran huska ga dokan nan mai lamba 124 da aka sama hannu a ranar 21 ga watan Satumba na shekara ta 2023, wanda ke tsara ita wannan ma'aikatar da kuma tabbatar mata da hanyoyin ci gaba, musamman abin da ya shafi ɓangaren kere-keren kayayyakin hannu na gargajiya na Nijar da kuma yawon buɗe ido wanda zai iya kasancewa babban arziki ga ƙasarmu. A fuskar ma'aikatar ministan man fetur, taron majalisar ministocin ya amince da tsarin dokar da ke kawo gyaran huska ga dokar nan mai lamba 323 da aka sama hannu a ranar 14 ga watan Mayu na shekara ta 2024, wacce ke tsara ita wannan ma'aikatar ta ministan man fetur. Wannan tsarin dokar na nufin daidaita tsarin ma'aikatar man fetur da kuma sabbin tsare-tsare da dubaru waɗanda shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya ya ayyana a fannin man fetur. Waɗannan tsare-tsaren kuma na nufin kawo sauyi sosai akan abubuwa daban-daban da suka shafi hanyoyin shigar kuɗi da kuma ingancin tafiyar da aiki saboda cin moriyar arzikin man fetur a ƙasar nan. A fuskar ma'aikatar ministan kwadugo, taron majalisar ministocin ya amince da tsarin dokar kawo gyaran huska ga dokar mai lamba 99 da aka sama hannu a ranar 20 ga watan Yuni na shekara ta 1997, wacce ta kafa ranakun hutu a dokance a Nijar. Tsarin yana nuhin mai da hankali sosai da kuma kulawa a game da abin da ya shafi ranakun Idi da kuma watan Ramadana mai albarka. A wannan batun, An tanadi cewa za a yi hutu a ranar da ta biyo bayan ranar Idi. Bugu da ƙari, an tsaida ranar 26 ga watan Maris a matsayin ranar godiya da kishin ƙasa da kuma tabbatar da dugadugan al'ummar ƙasa akan ƙamnar ƙasa, son ƙasa da kuma kishin ƙasa. A fuskar ma'aikatar ministan matasa, wasannin motsa jiki da kuma al'adu, taron majalisar ministocin ya amince da tsarin dokar da ke sake tsara ita wannan ma'aikatar ta hanyar doka mai lamba 057 da aka sa ma hannu a ranar 26 ga watan Janairu na wannan shekara ta 2026, domin ba da damar saka ƙa'idodin kula da raya al'adu da kuma fasaha a ofishin wannan ministan. A fuskar ma'aikatar ministan da ke kula da raya birane, taron majalisar ministocin ya amince da tsarin dokar cire wani ɓangare na titin jama'a mai nisan mita 10 da ke cikin babban birnin Yamai, wanda wannan titi za a yi amfani da shi ne domin gina wani kamfanin yin taliya a ƙarƙashin kamfanin nan na SOS Agro Business, wanda zai tafiyar da aikin nasa daidai da doka kamar yadda aka tsara a ƙarƙashin ayar doka mai lamba 20 da aka sama hannu a ranar 20 ga watan Afrilu na shekara ta 2017. Daga nan taron majalisar ministocin sai ya saurari sanarwoyi. Sanarwa ta farko an saurare ta ne daga ministan sufuri da jiragen sama kan ƙaddamar da kamfe na ƙasa akan zaɓen da aka yi ma shekara ta 2026 a matsayin shekarar ladabtarwa ta hanyoyi. Sanarwa ta biyu an saurare ta daga ministan man fetur kan buƙatar tsawaita lokacin ingancin izinin bincike na musamman da ake kira R1, R2, R3 da R4 a kamfanoni daban-daban na Savannah Energy Niger. Bayan nazarin wannan buƙata sosai da hukumomin fasaha na ma'aikatar ministan man fetur ɗin suka yi, ya fito fili cewa alƙawullan kwangila na doka waɗanda suka shafi waɗannan shirye-shirye gabaki ɗayansu ba a cika su ba kamar yadda aka buƙaci hakan tun a farkon tsara wannan aiki. Dangance da haka, ministan man fetur ya yanke shawarar ƙin amincewa da buƙatar tsawaita wannan lokaci zuwa ga shi wannan kamfani na Savannah Energy Niger. Sanarwa ta uku an saurare ta ne daga ministan arzikin makamashi kan yanayin samar da wutar lantarki a daidai wannan lokaci na Ramadana da muke ciki. Sannan sanarwa ta huɗu an saurare ta ne daga ministan da ke kula da harakokin al'umma da kuma zamantakewa akan takarar da ɗan uwanmu ɗan Nijar Malam Siddo Nuhu Umaru, tsohon shugaban hukumar 'yan Nijar masu fama da naƙasa, ya aje a matsayinsa na mamba a kwamitin haƙoƙin naƙasassu a taron da za a yi a birnin New York na ƙasar Amurka daga ranar 9 zuwa 11 ga watan Yuni na shekara ta 2026. Bayan haka an saurari waɗansu sanarwoyi na kwangila na sayan kaya. Sanarwoyi guda uku na kwangilar sayan kaya daga ofishin Firaminista dangane da bayar da kwangiloli daban-daban. Kwangila ta farko ita ce ta gina hanyar ƙauye mai tashi daga Walam zuwa Tondikiwindi zuwa Mangaize mai nisan kilomita 45 a yankin Tilaberi. Kwangila ta biyu ita ce ta sayan na'urorin ɗaukar hoton X-ray na dijital guda 10 domin yankin jihar Tilaberi. Kwangila ta uku kuma ita ce ta ɗaukar hanyar wata ƙungiya mai zaman kanta wacce za ta gudanar da ayyukan sadarwa zuwa ga al'umma da kuma tallafa ma ƙungiyoyin gudanar da albarkatun ruwa na JERA a cikin ƙananan wurare na majiya da ke cikin kogin Tarka a yankin Tawa. Daga nan sai aka saurari sanarwa ta kwangila daga ministan sufuri da kuma jiragen sama dangane da ayyukan ƙarfafa tsaron filin jirgi na nan babban birnin Yamai na Diori Hamani. Sannan aka saurari sanarwa daga ministan muhalli, ruwan sha da kuma tsafta dangance da ayyukan samar da riyoji na ruwa guda 319 da aka rarraba a ƙananan wurare na kwararar ruwa guda 10 na Nijar da kuma waɗansu wurare daban su guda 10 a yankunan Tilaberi, Doso, Tawa, Agades, Maraɗi da Difa. Sannan sai aka saurari sanarwar ministan ilimi mai zurfi domin ɗaukan matakan sayan kayayyakin abinci saboda ɗalibai a jami'ar birnin Yamai. Daga nan sai aka saurari sanarwoyin kwangiloli guda biyu daga ministan ilimi domin koyon karatu da kuma inganta harsunanmu na gida. Kwangila ta farko ita ce ta sayayyen kayayyaki na makaranta har kashi guda uku. Kwangila ta biyu ta ayyukan gina ɗakunan karatu guda 32 da kuma abubuwan da suka dace da su Domin tafiyar da karatun a yankin Zinder, musamman ma a Dogon Marke a ƙaramar hukumar Gafati, sannan a Rijiyar Zarma a ƙaramar hukumar Kolaram da kuma Madarsa Mirya. Sanarwa ta ƙarshe a wannan taron majalisar ministocin an saurare ta ne daga ministan arzikin makamashi dangance da tsarin ɗaukar kamfanoni masu zaman kansu waɗanda za su kula da samar da wutar lantarki daga hasken rana a nan gaba domin ƙara ƙarfafa tsarin samar da wutar lantarki ga al'umma a duk faɗin ƙasa.
Daga nata ɓangare, shugabar gidauniyar nan ta ceton ƙasa, Madam Buraraki Jarmakwai, ta kasance unguwar Route Filingué ta biyu dangane da zagayen take yi daga wannan unguwa zuwa wacce a nan cikin birnin Yamai domin faɗakarwa ko kuma wayar da kan jama'a akan mayyan manufofin kafa gidauniya ta ceton ƙasa, yaya take gudanar da ayyukan ta, sannan kuma me take yi da kuɗaɗen take tattarawa domin tafiyar da ayyukan ginin ƙasar nan. Ga ƙarin bayanin da ɗaya daga cikin matan da suka halarci wannan taro ta yi wa manema labarai, Hajiya Hawa Isaka.
Wanga aiki da an ka zo an ka yi mana yau, wallahi na ɗan ƙasa na, mu kuma 'yan ƙasa na, muna tsaye bisa kan shi kuma mu yi shi, masha Allah. Aikin kuma namu na kanmu na kanmu, dan mu tashi mu gane da abin da aka yi a cikin ƙasa. Yau ƙasar ga kai na ga tashi da kanka ga gyara ta, masha Allah. Cotisation da an ka ce a yi, da shugaban ƙasa ya ce mu yi, ba dan kanshi na ce a yi shi ba, dan kanmu na, dan ƙasa ta ya ce a yi. Kuma waɗancan daga can suna wahala dan mu, muna kwance muna saraga. Ya kamata mu mu tashi tsaye mu san abin da muka a taimaka musu a su samu kayan aiki. Ba a ce su ta su ci da gidansu ba, su ta sai musu kayan aiki da suka aiki, su tsare mu, su tsare mu na ƙasar mu.
To, a daidai lokacin da ita shugabar gidauniya ke can tana wayar da kan jama'a a cikin unguwannin birnin Yamai, daga nasu ɓangare mataimakinta Malam Bura Amadu a ofishin asusun ya ci gaba da karɓar gudunmuwa daga wajen jama'a 'yan ƙasa waɗanda su ma suke ci gaba da karɓa kira wanda hukumomin koli na ƙasar nan suka yi wa 'yan Nijar na cewa kowa ya ba da abin da ya fi ƙarfi domin samu a tattara kuɗaɗen tafiyar da waɗansu ayyukan ginin ƙasar nan. Ga ƙarin bayanin da wasu daga cikin waɗannan 'yan ƙasa suka yi wa manema labarai jim kaɗan bayan sun miƙa gudunmuwar tasu.
Sunana Adam Garba. Mu 'yan village Gorkan Golai, mu ma mun zo jawabin da Président Abdurrahman Tchiani gaya muna, mu ma mun kawo mun cotisation ci namu jika 49 da dala 2. Insha Allah ko wata wata, insha Allah muna kara. O Allah ya samu dace.
Harko dai suna na Isaka Abdu, unguwar Commune Trois Poudrière. Ba su yi ƙasa a gwiwa ba, kuma mun taho da tamu gudunmuwa. Mun zaka da tamu gudunmuwa jika 100. Sai a yi haƙuri, an ce ruwan kashin wuta ba su tare dauɗa. Kenan harko na an fara na, muna fatan abin da za a yi nan gaba shi wanga wanda muka kawo yanzu. Ubangiji Allah ya tsare mana ƙasarmu, shi tsare mana shugabanninmu. Ubangiji mu kan mu da ka, Ubangiji Allah ya ba mu zuciya ta taimaka musu da duk irin abubuwan da muka iya taimakawa, kan kuɗi ne, kan ƙarhi na, kan magana ce, kan ba da abu, komai da abin da Allah hore ma ɗan ƙasa wanda za ka kawo mu da ci gaban ƙasar ga. Ubangiji Allah kawo mana shi a zaka ƙasar mu ta zama lafiya. Allah ka shiga tsakanin mu da wa'anga makiya.
Mun zo da sunan Bangabana, plus précisément commune Niamey 5. Mun kawo gudunmuwa mu, mun zo mu amsa, mu karɓi kiran shugaban ƙasa General Abdulrahman Tchiani. Muna gode Allah da ya kawo mu yau. Insha Allah kuma muna bisa kan niyya, ko gobe yana cikin ranar da za mu iya komawa insha Allah ta'ala. Allah ya kama musu, Allah ya tsare muna ƙasanmu, ya kare muna AES gaba ɗaya, ya ba mu kwanciyar hankali. Allah ya gafarta mana kuma zunubanmu, ya ba mu albarkan watan da muke ciki.
Abun da mun yi samu mun kawo shine 63,150 francs. Oh, insha Allah. Muna gaida kowa da kowa. Insha Allah nan zuwa gaba muna yi ƙoƙari wanda za mu iya mu samu wanda za mu kara kawo insha Allah.
Hadiza daga Dezebon. Mun amshi kiran shugaban ƙasa, mun ka gudunmawa mu na jikka 28 da dala 25. Muna fata kowa ya kaman mu. Allah ƙara haɗa kan 'yan Nijar, Allah ba shugaban ƙasa daraja, Allah ya kama mana.
Daga Daga nasu ɓangare, ministan kasuwanci Abdullahi Saidu, wanda ke wata ziyarar aiki a cikin jihar Agadez, ya yi amfani da wannan dama a ranar jiya domin kaddamar da wani tsari na saida ma jama'a cimaka a cikin farashi mai rahusa. Shi dai wannan tsarin, wanda aka kaddamar a ranar jiya a garin Ingal, ya ba da damar halartar magabata na gwamnati na gargajiya na jihar ta Agadez. Ga wakilinmu Abubakar Idi ɗauke da cikakken karin bayani a cikin wannan rahoto.
Gundumar Ingal da ke cikin jihar Agadez ita ce ta kasance a hukumce inda aka kaddamar da soma sai da abinci a farashi mai rahusa da suka hada da gero da sukari a ƙarƙashin jagorancin ministan da ke kula da sha'ani na kasuwanci Abdullahi Saidu a ranar jiya. Bayan buɗe taro da addu'a, taken ƙasar Nijar da kuma na AES, an saurari jawabai daban-daban, yayin da magatakarda na gundumar ta Ingal da ya ɗauki magana ya isar da saƙon barka da zuwa ga ministan Abdullahi Saidu da tawagar da ke tare da shi, tare da shaida musu za a bi wannan tsari kamar yadda doka ta tanada. Shi dai wannan tsari na sai da abinci a farashi mai rahusa tallafi ne da kuma fusa'a na gwamnatin Nijar da kuma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani na ganin kowane ɗan ƙasa ya wadatu da cimaka isassa, yayin da tsarin zai kasance a matakai daban-daban.
Nan jihar Agadez yana cikin jihohi inda abinci wanda ake amfani da su, ma'ana haci, kudinsu kamar sun yi yawa ga sauran wurare na ƙasar Nijar. Shine wannan shi gwamnati cikin hangen shi na kusantar da al'umma, shugaban kasa da Premier Minister suka yi choisir wannan jiha, kuma aka yi choisir Ingal a zo a yi lancement na opération de vente promotionnelle. Bisa wata 3, kamar wanga wata da ya hara na mars da avril da mai da juin da za su zakuwa, kowane wata akwai abinci wanda ya shahe haci, shinkafa, masara da sikari da cikin wannan wata da muke na azumi da za a sa commune commune, département département da jiha, har ma wajen garuruwa na jihar na Nijar gaba ɗaya. Kuma kuɗin yadda aka kafa su, an kafa su ne a kawo ma al'umma sauƙi. Kuɗi ne sun nisanci ƙwarai da abin da a bisa kasuwa yau, musamman nan jihar Agadez. Ragewa da aka yi bisa kaman kuɗin haci ya kai kaman une diminution de 100%, kaman bisa 100 an rage 100. Tunda in an diba haci yau 100 kilo yana 25 mil, yana 26 mil, yana 27 mil, wasu wurare na yana har 28 mil. Kenan yau ana saida shi 13 mil cikin wannan opération. Kamar kenan an yi ragi abin da ya kai kamar 100 bisa 100. Kenan muna jan kunnen mutane, wannan alfarma da gwamnati ya yi ne dan al'umma. Ka a ce ku al'umma a amfani da ku, a baku kuɗi, ku zo ku gewaye ku sayo, kuma ku kai musu, kuma su sake saida muku su abin da bai kamata ba. Kenan muna jan kunnen kowa da kowa, kuma kwamiti wanda aka sa, wanda aka saba sa su, wanda ya kamata su yi aiki, muna hata za su yi wannan aiki cikin adalci. Allah ya sa kowa da kowa ya samu wannan albarka, albarka wannan ƙoƙari da gwamnati yana nan yana yi. Kenan haci da masara da dawa aka sa shi 13 mil, kenan jika 13. Shinkafa an sa shi kilo 25, aka sa shi jika 9. Kenan kun gani an yi ragi ƙwarai. Kuma sikari aka sa shi 2500 carton na 25 kilo, kuma na sako na 25 kilo aka sa shi kamar 12,500, kenan jika 12 da rabi. Wancan kuma jika 22 da rabi. Kenan kamar paquet sikari an sa shi kamar jika ba 20, jika ba 20. Kuma shi kilo kamar ya zama kamar dala 100 kenan.
Gwamnan jihar Agadez, Général de Division Ibra Bulama Isa, a nashi ɓangare ya jinjina ma ministan kasuwanci Abdullahi Saidu kan irin jan ƙoƙarin da yake a kowane lokaci na ganin kowane ɗan ƙasa ya amfana da abinci isasshe, wanda shine gurin magabata na ƙasa don ganin an ƙarfafa abin da ya shafi noma da kuma ba da dukkan irin gudunmawar da ta dace. Ministan ya ja hankalin hukumomi na jihohi, gundumomi da kuma da'irori kan su sa ido ƙwarai don ganin komi ya tahi daidai domin cimma gurin da aka sa gaba, inda kuma ya yi gargaɗi ga 'yan kasuwa da ke da nufin kawo wani cikas akan wannan tsari kan cewa an ɗauki dukkan wasu matakan da suka dace. A ƙarshe an ci gaba da saida shinkafa, hatsi da kuma sukari ga wasu daga cikin jama'a a gaban hukumomi, kafin daga bisani ministan da tawagashi suka ziyarci mangazojin da ake ajiyar abinci na cikin OPVN ƙin ta Ingal don ganin irin adadin abincin da ke da kwai.
To duk dai dangane da magana sayar ma jama'a da cimaka a cikin farashi mai rahusa har ma da sukari albarkacin watan Ramadan, shi ma gwamnan jihar Diffa, Général de Division Ibrahim Muhammadu Bagadoma, a ranar yau ne ya kaddamar da wannan tsarin a fuska abin da ya shafi jihar ta Diffa baki ɗayanta. Ga ƙarin bayanin da wakilin mu Abdurrahman Bukari ya aiko mana daga can Diffa.
Bikin kaddamar da wannan tsarin na saida cimaka farashi mai rahusa albarkacin wannan wata na Ramadan da aka gudanar a wannan safiyar ta yau a nan cikin harabar OPVN Diffa, an tafiyar da shi ne dai a ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Diffa, Général de Division Muhammadu Ibrahim Bagadoma. Biki wanda ya samu ganin halartar da sauran magabata na bariki da na gargajiya da kuma ɗimbin mazamna garin Diffa, maza da mata, da suka fito dafifi domin buga yabo zuwa ga wannan tsarin na shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, Général d'Armée Abdurrahman Tchiani. Akan haka dai gwamnan jihar Diffa ya yi godiya kamar haka.
Shugaban ƙasanmu mai girma Abdurrahman Tchiani shi ne ya yi magana da babban murya da sunan gwamnatin Nijar cewa su ma za su kawo nasu taimako ga talakawa. Kuma abin da suka yi niyyar yi shi ne su rage kuɗin cimaka da sukari a cikin wannan watan na Ramadan, don saboda talakawa su samu abinci da sukari da kowa ya san ana buƙatar shi sosai cikin wannan wata, su same su a kan farashi mai rahusa. Jihar mu ta Diffa ta samu taimako kamar tan 2,000, ga dawa, ga masara, ga hatsi, ga kuma shinkafa. Mun samu kuma sukari tan 200 jihar Diffa ta samu a cikin wannan taimako. Insha Allahu, wannan cimaka za a kai ta gari-gari, za a kai ta unguwa-unguwa, za a saida ma talakawa a kan farashi mai rahusa. Kuma kowane gari, kowace unguwa muna da kwamiti wanda aka sa don su kula da wannan saida abincin wannan. Su ne za su haɗa kuɗi, su tattara, su kawo su miƙa ma OPVN. Abin da muke so ku gane, na san kuma kuna nan kuna jira ku ji nawa ne za a saida muku wannan cimaka. To, da dawa, da hatsi, da masara suna cikin saku mai kilo 100. Kowane saku za a saida muku shi jika 13. Shinkafa tana cikin saku mai yaunin kilo 25, za a saida muku shi jika 9. Sukari yana cikin saku mai yaunin kilo 50, za a saida muku shi jika 25. A sunan dukkan jama'a jihar Diffa, muna isar da sahihiyar godiya ga shugabanninmu, shugaban ƙasa, Prime Minister da dukkan gwamnati, da Allah ya ba su basira suka yi wannan tunani, Allah ya ba su zuciyar imani suka zo su taimaka ma talakawa. Allah isan musu, Allah saka musu da alheri. Magana ta biyu zuwa gare ku da kwamiti wannan wanda za su kula Da sai da wannan cimaka da masu gari da masu unguwa da administrateur délégué, har ma da préfet. Don Allah, don Annabi, a yi adalci. Su shugabanni sun riga sun yi nasu adalcin. Kowa ya kula, ya buɗe idanun shi, ya buɗe kunnuwan shi, ya tabbatar wannan abu yanda aka tsara shi ya tafi daidai.
Shi dai wannan tsarin da aka kaddamar a wannan ranar ta yau a sunan jihar Difa, za a gudanar da shi ne dai a cikin sauran birane da kuma ƙauyuka na jihar Difa.
To, masu kallon sauraron mu, da wannan rahoton muka zo ƙarshen shirin namu na daren yau. A madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka min na gabatar muku da labaran, nake yi muku fata alheri, mu kwana lafiya. Labaran sashen Hausa sai kuma gobe idan Allah yarda, ranar Alhamis, inda zan sake bayyana domin gabatar muku da wani sabon shirin. Mu kwana lafiya, a ci gaba da shan ruwa sannu a hankali.